Na farko shine sai mu ɗauki al-muharramatu mu'abbadan, waɗanda an haramta har abada. To su waɗannan da an haramta har abada su ne muharramatu bin nasabi, waɗanda an ka haramta mutum ya aura ta gefen mai dangantaka, waɗanda suke akwai dangantaka tsakani ne da su. Lura, waɗanda suke haramu a aura har abada sun kasu gida nawa? Gida uku. Wanda an ka haramta mutum ya aura har abada, ba aure tsakanin mutum da su, sun kasu gida nawa? Gida uku. Kashi na farko su ne haramtattu ta ɓangaren mai dangantaka, akwai dangantaka tsakanin kansu. Wa kullu sab'un, su kuma malamai suka ce guda bakwai wanda suke haramun mutum ya aura, kuma haramcin nan sanadiyyar shi dangantaka ce tsakanin kansu. Na farko al'umma, uwaye. Uwa da ta ɗauki cikin mutum ta yi naƙuda ta haihu, shi ke nan ba aure tsakanin mutum da ita har abada. Ɗaya ke ko? Na biyu albanatu, ɗiyan mutum, ɗiya mata na mutum, an ƙare. Na uku al'akhwat, ‘yan uwan mutum mata, yannan mutum ko ƙannan shi, waɗanda kake abin nan shaƙiƙanka ne ko li'abbai ko li'ummai, waɗanda kuke uwa guda uba guda, ko uba ne an ka haɗa ko uwa ne an ka haɗa, shi ke nan an ƙare, kaddara ta rage mata. Amma abin da aka yi zamanin Adamu, Hawwa'u ta haifa, ta sake haihuwa na biyu, sai a ɗauki wancan namijin da aka haifa na farko a haɗa shi da wannan kauda ta da aka haifa ta biyu, wanga namijin na biyu a haɗa shi da wancan ya ce da aka haifa ta farko. Can zamanin yake, ko yanzu a shari'a kuma ba. Magani ko? Ka san akwai da bulani yanzu bayan kasa, kun kai maganar sai hukuma ce yake. In ya zauna bin ya aure mata sama da naka wani ce ina ba ai Allah da ya ce masana masana ana biyu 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 ba wai wasu nasu wasu nasu uku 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 ba wai uku za su. Allah ya. To na huɗu shine al'ammatu, gwagwanin mutum, yar uwa ko abin da yar uwa ko ƙaunar uba, su ma ba aure tsakanin mutum da su. Na biyar alhalat, dangin uwa, ƙaunar uwan mutum ko yar uwar shi ba aure. Na shidda banatul akhi, ɗiyan ƴan uwan mutum maza matan ba aure, wa banatul ukhti, da ɗiyan ƴar uwan mutum mata, yannanka maza, ƙannanka maza, yannanka mata, ƙannanka mata, to ɗiyansu mata, ɗiyanka ne ba aure. Nawa kenan? Bakwai. To waɗanda su an ka haramta a aura, waɗanda haramcin ta gefen me yake? Dangantaka. Babu ko daga mutum sai su duniya ba. Allah madaukakin sarki ya tsare. Wallahi sai a samu mutum uba wai uba wai ba ka mashi da ɗaya ciki. Ka subhanallah. Allah ya tsare. Ba shakka wasu fasikanci ne, lalaci ne, wasu kuma kafirai ne, hanyar shirka su da kuɗi suke bida su ci shinkafa da taliya da wake da za a yi kashi na jima. Shi ke nan mutum ya gina gida na bulo, ya bi fanka, ya so majina ya sa gida ne, ko ya bi AC ya so pneumonia ya sa gida ne, wai don shi mutum ka kafirci wai a ce wai za ka yi wadda ba ka samu da ya ta farko. Shi kawai a shirin shi da ba jami'i ne. Wani kuma lalaci ne kawai ya kai mai ƙarshe, saboda kai wa ƙarshen lalaci sai Allah ya sa ya sadu da ya sai a kama shi. Wai ga abubuwa da sun ke sa Allah ya tsare. Wani kuma wa ne sai a kai mai da kawai shi. Aure ba ka ce wa ai, to wani kuma wasu ganci ne. To sai kashi na biyu daga cikin waɗanda aka haramta, shafi na 73, hannun na hagu 73.